Ce ango ne, ango ce ango ne. Ni daga ke na kulle shafin soyayya da 'yan mata. Ban dama na zama ango nake ne, ba zan miki ƙarya ba.
Kai na saka a rai, daga kai ne ma ba zan kula kowa ba. Ban matsayi cikin ranka, ka kira ni sarauniyar mata.
Eh, ga hannu na riƙe, maza ja ragama muradina. Ni inda da ke ban san kowa a sashena. Zan zauna da ke abadan da'iman kina raina. Ni alkawarin auren ki ba za na fasa ba.
Kallon ka idan ne sai na kama da kunya. Na yi nisa kan san ka, ba a kira ni na juya. Kai kaɗai ne raina, ba batun na biyan ka.
Zana ba da komai zai ɗauka don na rayu da ke, tunda zuciya ta ta dage, rayuwa ta dole sai da ke. A kan batun so ne nake daga murya zana yi batu, zuciya ta ce take ta neman ɗauki za ta illatu, gashi ba alamar zaki ba ta dama, shi yasa ta himmatu take ta faman bugu, ki mata agaji. Ki ban aron kunnen ki ko da ɗaya ne, saurari zantuka na ko na minti 2 ne. Ki buɗe zuciyar ki ba wa kalmomi na guri su zaune ce tare da zaki, kar ki zama ajalina. Irin wannan kallon da kike gare ni ne sa na faɗa ƙaunar ki. Ko ba ki gabana. Yakan saka na ji.
Mixed by Golden Goose.
Kai dai buga ganga, Mubarak Dutse, sautin waƙar ango saki ganga. Ina kake ne da ya ba maka.
Ya kamata tun da sauran mutuncin mu mu tarkata mu tafi kafin a kore mu.
Kora kuma? Waye kawo magana kora kuma?
Ai amaryar taka ce. Ai ba sai an yi mata da ganin alamu, ai ka san kamar mun dan takura mata ko fuska ta ki buɗewa.
Amarya ta buɗe baki da cewa na abu fi sabilillahi.
Amma kaga, ai kora ba sai an kore ka da baki ba. Ai akwai kora da hali da ake cewa. Ko malam, na fa san komai, kai ma kanka so kake mu tafi.
To kun gare kun zo kun mun tsaya sai zuba muke kamar an sauke mana kaya. Ta ma kasa buɗe baki ta yi magana. Ballantana mu sa ran za ta buɗe fuskarta.
Kaga da Allah malamai, Allah ya baku haƙuri. Na dai lura kun sa amaryar nan a gaba, don haka barin a bakin ta ci mata albasa. Amaryar nan dai kun sani cewa yau babu ranar da ya kai wannan ranar a wurinta. Ita ce sarauniya, ita ce first lady, second in command. Da haka na ari bakinta. Amarya, je ka raka su, to zo mu raka ku ko da tsakar gida ne. Shikenan?
An yafe ma. Amarya ta ango.
Ba fa haka muka yi da muka kai ka ba fa.
A kai dai ka zauna.
To amarsu ai sun fita ko? Yanzu maganar kunya kuma ta ƙare. Daga ni sai ke a cikin ɗakin nan. Kuma ya kamata ki sani cewa a halin da ake ciki yanzu, da ni da ke mun zama ɗaya. Kin zama ni, na zama ki. Da haka ki taimaka ki buɗe kyakkyawan fuskar nan takin gani. Yawwa, ko ke fa?
Allah ya ni'imta mu da mafi darajar ni'imominsa. Ya haskaka ƙaddararmu, mun kasance a ƙarƙashin ni'ima ɗaya. Zan yi maka biyayya fiye da ƙarfin iyawata, mijina. Zan bauta maka duk rintsi duk wuya, ko da ta hanyar hakan zan rasa raina.
Na gode da wannan ƙudurin taki. Amma yanzu abin da yake gabanmu ba shi ba ne. Abin da ya kamata mu yi yanzu shine mu je mu yi alwala, mu zo mu yi sallah raka'a biyu kacal. Mu yi wa Allah godiya da wannan cika mana buri da ya yi da kuma ni'imar da ya mana ta mallakar juna a matsayin mata da miji. Don haka yanzu ki rizabin wannan speech ɗin naki, idan mun yi sallah mun gode wa Allah sai mu ɗora daga inda muka tsaya. To ke dai ba za ki tashi ba kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Aliyu ne, abokin Ammar.
Aliyu.
Eh.
Aliyu. Kai ne?
Ni ne. Wai me yake faruwa ne a gidan nan?
Me faru?
Dududu yanzu ba fa minti 30 ko minti 40 da barin gidan nan ba. Amma Ammar ya kira ni a waya, kuma yanayin da yake min magana na tabbata tabbas akwai bakon yanayi al'amarinsa.
To, yana da ciki. Ka shiga. Duk abin da ke ciki, duk wata magana ce zai gaya maka.
Gaskiya ne.
An yanka ta. Wallahi sun yanka min matata.
Garin yaya haka ta faru?
Bayan kun fita, na je na kulle ƙofar falo. Na dawo na kulle wannan ƙofar, na ce mata mu je mu yi alula mu zo mu nafila. Na shiga bayan gida na yi alula na fito na tarar da ita a haka. An yanka ta, ban san daga ina aka shigo gidan nan aka aikata haka ba. In dai ba aljanu ba ne, babu mutumin da zai zo ya shigo gidan nan na kulle ko ina a ce haka ta kasance wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu waye ya samu damar shigowa gidan nan har cikin ɗaki kuma a irin wannan lokacin, sannan ya aikata wannan mummunan aikin kuma ya shiga ya tafi?
Ban sani ba, ban sani ba, ban sani ba. Na tambayi mai gadi, mai gadi ya ce babu wanda ya shigo gidan nan. Wannan shine tarin tambayoyin da ya yawa a kaina. Na rasa ya zan yi da wannan abin, me zan ce, me zan faɗa, wa ya aikata haka?
Tabbas wani ya shigo gidan nan. Tabbas wani ya shigo gidan nan. Don ba yanda za a yi haka ta faru amma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ban san ta yadda zan kare kaina ba kan wannan abin.
Amma baka da wata mafita. Baka da mafita amma tabbas kai kashe matarka. Don ko ni wallahi al'azim sanin da maka ne kadai zai sa zuciyata ta ƙi da abin da nake gani.
Wallahi ba ni ba ne. Wallahi ban san wanda ya aikata.
Wallahi ba zai yiwu ba. Sam shi ma sai an kashe shi Allah. Ai dole ne yadda ya kashe min ƴata, babu abin da zai hana shi ma ba za ka kashe. Dole ya ɗanɗana ita ma abin da ɗanɗana. Allah ka tuna. Eh. Yawwa. Domin wallahi ba zan yi ba Allah kuwa.
Alhaji, Alhaji, kwantar da hankalinka. Insha Allah komai zai yi daidai. Ka yi haƙuri.
Ya kashe min ƴattawa? A kashe min ƴattawa kai ka gaya min ta yaya komai zai daidai? Ya za a yi komai daidai? Billahi lazi sai a kashe shi. Allah ka ji na gaya maka. Idan duk Afirka danginsa ne wallahi sai ya ɗanɗana abin da ya mata. Allah na gaya maka.
Alhaji, Alhaji, wannan abin fa zargi ake yi fa. Saboda ba wata gamsasshiyar hujjar cewa Ammar shi ya kashe Sadiya. Kuma hukuma tana aikinta, saboda haka za a gane gaskiya. Ba na so ka ɗaga hankalinka akan wannan abu.
Sha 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 mahaukacin banza mahaukacin wofi. Zo na kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi.
Yi haƙuri. Yi haƙuri don Allah, ki daina kuka. Ammar fa ba cewa aka yi shi ya kashe Sadiya ba. Zargi ne kawai ake masa. Kuma wallahi ina tabbata Ammar ba zai iya kashe mutum ba.
Wallahi ɗana Amar ko kiyashi ba zai iya kashewa ba. Balle kuma matarsa Sadiya, wallahi ƙarya ake masa. Wallahi baya kisa, ba zai iya kisa ba.
Na sani mama. Ni ma ban yarda da haka ba. Abin da nake so da ke shine ki yi haƙuri don Allah ki daina kuka. Yanzu haka ma na zo gidan ne na kulle gidan, shi kanshi mai gadin na sallame shi. Saboda ba na so kowa ya ƙara zuwa gidan nan. Shi yasa na zo ni ma na rufe gidan na tafi. Amma ki haƙuri, zan je police station ɗin da kaina. Zan nemi belinsa. Idan har ba su ba mu belin Ammar ba, to zan yi ƙoƙari in ga ya za a yi na kai kes ɗin kotu sai mu ɗauki lauya. Ki haƙuri. Yanzu mu je na ajiye ki a gida. Ki haƙuri.
Wato mama, na zo ne akan maganan kes ɗin Ammar. Sun shigar da ƙara kotu, kuma za a fara zaman shari'a nan ba da daɗewa ba. Amma na yi ƙoƙari na ɗaukan mana lauya wanda za a yi aikin da shi. Insha Allahu za mu samu nasara.
Allah sarki Aliyu, na gode. Allah saka da alheri, kuma Allah ya bar zumunci, Allah ya ji kan mahaifa.
Amin mama. Wato kes ɗin Ammar ruɗaɗɗen kes ne, kuma insha Allahu za mu samu nasara. Amma dai kawai abin da nake so da ke shine ki ci gaba da taya mu da addu'a. Insha Allahu zai yi fure.
Insha Allahu Aliyu, ina nan ina addu'a ba dare ba rana domin Allah ya shige mana gaba.
Ni zan koma.
Yanzu Umma, da gasken kotu za a kai shi?
Nuratu, ai aikin gama ya gama.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.